We're so glad to see you today and that you're with us here today.
Ina so in ɗan maida ka baya. Bari in fara da irin rawar da ka taka a siyasance a lokacin da kake karatu jami'a. Yaushe ne ka fara motsi a matsayin ɗan harka Islamiyya, kuma me ya ja hankalinka wajen yin hakan?
To, lallai kam ita harkar Islamiyya ta fara ne lokacin da muke ɗalibai a jami'a. A wannan lokacin akwai ƙungiyoyi na wayar da kan ɗalibai su rungumi aƙidar kwaminisanci. Wayewa ma ne kana kwaminisanci. Kwaminisanci wani ra'ayi ne wanda ya mamaye ɗalibai a wannan lokacin. Kwaminisanci wata aƙida ce wadda ta mamaye, ta ja hankalin matasa a lokacin muna ɗalibai, wajajen 1971 ne zuwa 1979. Wata matsala da ita wannan aƙida ta kwaminisanci, duk da suna kiran kansu da yi ma ɗan adam adalci da da'awar yi ma ɗan adam adalci, suna ganin cewa an ƙirƙiri addini ne saboda a malƙwaye mutum. Kamar da Karl Marx yake cewa shi addini an samar da shi da a malƙwaye mutum. Babbar matsalar ma ita ce da suke iƙirarin rashin samuwar Allah. Alhamdulillah, ko a lokacin ina da wayewa ta addini, ko da yake na karanci tattalin arziki ne. Ina da asasi na karatun Larabci da kuma addinin Musulunci wanda na samu tun a makarantun zaure.
Traditional Islamic institutions and also modern institutions, because the secondary school I have attended is called School for Arabic Studies.
Don haka muka fara ƙalubalantar wannan tunaninnika, muka nuna cewa wannan ya saɓa wa addinin Musulunci, kuma iƙirarinsu na adalci yana nan a rubuce a cikin Alƙur'ani, haka abin yake. To, da haka dai abin ya fara, wanda a lokacin muke kiran shi da da'awa ta addini. Ba zato ba tsammani sai ga tasowar addinin Musulunci a Iran a 1978, a lokacin Imam ya dawo daga Faransa. A wannan lokacin abin ya ja hankalinmu sosai. Shi wannan motsin ma iya cewa ya fara ne a lokacin saba'inoni, lokacin muna 'yan makaranta a jami'a.
Kamar yadda ka bayyana cewa wajen 1978 an samu wani sauyi a Iran. Ta yaya abin ya shafe ku kai tsaye?
Haka ne, a lokacin muna kira ne akan kafa gwamnati ta Musulunci a cikin jami'armu. Lokacin wasu na ganiyar kiran kafa gwamnati ta kwaminisanci. Sauran kuma kana iya kiransu da koma menene. To, sai muka ga an samu ɗagowar wata nahiya da aka samu kira mai kama da namu, wanda ya haifar da sauyi a wajen 1979. Sai muka ga abin ya tabbata a can. Don haka zai iya tabbata a nan ma haka. Ba mu kaɗai sauyin Iran na Musulunci ya taɓa ba, a'a, ya shafi har su 'yan communist ɗin, sun tasirantu da shi. Zan iya tunawa da wasu 'yan communist ɗalibai wanda suke ƙalubalantar mu, har suna wata irin shiga, suna sanya wasu riguna, suna kiran kansu Ayatullahi. Sannan kuma akwai 'yan jari hujja, wasu daga cikinsu yanzu sun canza ra'ayi, wato sun koma 'yan Musulunci zalla, wanda su ma wannan ya ja hankalin sosai, ya sanya suka koma 'yan Musulunci zalla.
Game da kafa Jamhuriyar Musulunci a Najeriya, duk da shekarun da kuka ɗiba kuna gwagwarmaya da faɗi-tashi, to mene ne matuƙar burinku na kafa Jamhuriyar Musulunci?
Ina nufin Harkar Musulunci a Najeriya.
Da farko dai bari in ɗan yi bayani. Ba mu taɓa kallon wannan kalma ta Harkar Musulunci a matsayin ƙungiya ko aƙida ba. A'a, shi motsi ne da yake bayyana hakan. Waiwayen lokacin da Musulunci yake cin ganiyarsa. In kin tuna, akwai an taɓa kafa daular Musulunci kusan, in kin tuna, an taɓa kafa daular Musulunci kusan shekara 100 da suka wuce a nahiyar kafin zuwan Turawa, kafin zuwan Turawan mulkin mallaka a ƙarƙashin Shehu Usman ɗan Fodiyo, shekaru ɗaruruwa da suka wuce kafin zuwan Turawa. To bayan zuwan Turawa kuma shekaru 200 da suka wuce, sai muka yi tunanin waiwaye don aikata irin wancan da muka rasa. Kiran ya riƙa shiga mutane. Mun fara da ɗalibai Musulmi na makaranta. A lokacin muna da ƙungiya ta ɗalibai Musulmi ta makaranta. Lokacin ni ne sakatare babba na ƙungiyar ta Musulunci. Lokacin ni ne, ita ce babbar farfajiya a makarantar. Sannan ita makarantar ita ce babba a Afirka baki ɗaya da ma yanzu. Na kuma zama mataimakin shugaba mai kula da harkokin ƙasashen waje a matsayi na ƙasa da ƙasa. Muna ɗalibai Harkar ta fara. Lokacin ba a ce mata Harka, ana kiranta ne da ɗalibai Musulmi. Sai wajejen tamaninoni, bayan ba mu ɗalibai a makarantar kenan, Harkar ta samu suna Harkar Musulunci. Don haka har yanzu muna nan a kan bakanmu cewa Harkar Musulunci fikira ce, ba ƙungiya ba. Muna da Harkar Musulunci a Najeriya, Harkar Musulunci a Ghana, kuma akwai Harkar Musulunci a ko'ina. Muna da Harkar Musulunci a faɗin Afirka. Kai, duk faɗin duniya ma akwai Harkar Musulunci. Don haka Harkar Musulunci fahimta ce, ba ƙungiya ba.
To yanzu bari mu kalli Harkar Musulunci a Najeriya. Ana samun farfaganda mai yawa a kan Harkar Musulunci, wato a cikin ƙasar, har ta kai ga gwamnati ta haramta ta. Tun da ka ce fahimta ce ba ƙungiya ba, me ya kawo farfaganda? To me ya kawo farfaganda da takurawa a gare ku?
Ina ganin hukumomi ne ya kamata su yi wannan bayanin, ba ni ba, in za su yi wa kansu adalci. Wasu lokutan za a keɓe waɗanda ba bainar jama'a ba. Sukan ce suna jin tsoron Harkar Musulunci saboda za ta iya mai da kanta kamar jamhuriyar Musulunci, kamar irin ta Iran. Wasu lokuta sukan bayyana tsoronsu, suna jin tsoronmu. Amma ni ban ga abin tsoro ba. Mu kalli dimokuraɗiyya mana. Me dimokuraɗiyya ke nufi? Gwamnatin mutane. Kuma ni na san da za a ba mutane zaɓi, a tambaye su me suke so, wannan tsarin da suka gada na mulkin Birtaniya ko tsarin Musulunci, na tabbata mafiya yawa za su zaɓi tsarin Musulunci. Na tabbata. Saboda haka ba wani abin tsoro, don zai kasance gwamnatin mutane ce aka samar daga ƙarshe.
Right. So you said if there was a plebiscite.
Kamar yadda ka bayyana, mafi yawa ga ra'ayinsu. To, kana ganin wannan zai yiwu kuwa?
Is that a possibility?
Ban tunanin za su bar hakan ta faru, amma idan lokacin ya zo, kamar yadda aka ba mutane dama bayan juyin juya halin Musulunci na Iran su zaɓi tsari tsakanin mulkin mulkiya da tsarin Musulunci, sai mafiya yawa suka zaɓi tsarin Musulunci. Wannan zai kasance nan gaba.
In an ba mutane dama su zaɓi abin da suke so, kuma na tabbata za su zaɓi Musulunci, shi za su zaɓa.
And I'm sure that definitely they will choose the Islamic system.
Well, Sheikh, you've just recently been released from prison after being incarcerated since
Bayan abin da ya faru a shekarar 2015 a Zaria, na afka muku da aka yi, me ya faru? Ya ka ƙare kai da matarka a kurkuku har tsawon shekara 6?
For 6 years for that event.
To, shi dai wannan abun ya fara ne tun kafin yanzu, a kusan tun saba'inoni, tun lokacin muna firamare, muna ɗalibai kenan, to har zuwa tamaninoni, a inda aka kama ni a 81, kusan shekara 4 zuwa 84 kenan. A ƙarshen wannan 84 na fito a watan Mai 1984 kenan, wanda lokacin Janar Buhari shi ma ya kulle ni kafin ya zama lokacin yana mulkin soja. Sai ya kuma sake kama ni, ya sake kulle ni a ƙarshen 84, 84 kenan.
When he was overthrown in 1985.
Wanda wannan kullewar da ya mani ita ce ta kai ni kusan wata 9 kenan, wanda sai 1985 lokacin Babangida kenan, to har dai 87 haka, tun daga 87 ɗin har zuwa 89.
And then another crackdown was
To haka nan ma a lokacin Abacha 1996 ina prison har kusan shekara 2.
80, from 96 to 98, right? December 98.
To duka a jumlace muna iya cewa na yi kurkuku na shekara 9 a mabambantan lokuta. A shekara 7 a tamaninoni, sai kuma shekaru 3 a tis'inoni.
In the 90s. Now, during this, in the 90s,
A lokacin a mulkin Abacha ne aka fara buɗe mana wuta a fili, a inda aka gayyaci sojoji kawai don su buɗe mana wuta. Kuma sun kashe mana wajen mutum 66, wannan shine muke da tabbaci. Amma a wannan lokacin, lokacin ishirinoni, sun yi ta shirin kawo mana hari. Ban san iyaka ba. Amma a shekara ta 2014, lokacin muzaharan Ƙudus, sun hare mu, sun kashe mana mutane kusan 33, a ciki har da 'ya'yana uku.
33 people, including my three children.
Kafin nan a 1985 sun fito da shirin abin da suke ce ma kisan ƙare dangi, wanda suka yi nufin su ƙarar da harka duka baki ɗaya, wanda bayanin ya zo mu cewa lallai idan suka zo za su kashe kowa da kowa ne, su ƙarar da harka ɗin baki ɗaya. Babu wani kuma abu da suke amfani da shi kawai sai bindiga, bindiga, kisa, bindiga, kisa. Kuma kin sani, ba mu amfani da wasu makamai, ba mu faɗa da wani bindiga, magana kawai muke yi, amma amsar shine faɗa da kisa, shine faɗa kawai da kisa. Domin haka abin da ya faru a Zaria shekara ta 2014 duk shine na afka mana, duk shiri ne na afka mana. Duk da cewa ba su iya kare aika-aikar da suka yi a shekara ta 2020, sun ce wa an tare hanya haka haka dai. Inda gaske ne, ai gidana nesa yake da inda suke zargin an tare hanyar, kusan nisan kilomita 3 ne.
Area where I was living, opposite the one of the campuses of the Ahmadu Bello University called Kongo Campus. And a lot of people living in those quarters there, they are either students or lecturers or some people related with the campus. And actually, the quarter or that part of the city was actually built by that campus of the university.
An kashe mutane masu yawa. Da yawan waɗanda aka kashe akwai ɗalibai, sannan akwai malamai, akwai ma da yawa da kowa da kowa ma an kashe. Sun ƙona gidana zuwa toka. Sai suka sha mamaki bayan kisan ɗaruruwan mutane da ƙona gida, ni da matata da 'ya'yana muna raye da wasu 'yan uwa kaɗan.
Some few brothers and sisters were still alive. Were about 12 who were inside the house, even though the house was packed. So when they spotted us,
Kwana 2 kafin nan suka fara kisan. A ranar Asabar kenan, 12 ga watan Disamba shekara ta 2015. Sun haɗu sun zo inda muke ne a 15 ga watan Disamba. Sun zo inda muke ne a 15 ga watan Disamba. Inda matata da ni muka ji ciwo, munanan raunuka, wanda Allah kaɗai ya san wace irin hikima ce ya ɓoye a ƙasa wanda ya bar mu a raye. Gaskiya an harbe mu sosai da yawa, wanda ba kowane mutum ne zai tsallake wannan ba. Zan iya tunawa bayan sun gama harbi na ɗin, na riƙa kiran mutane har da manya a cikin gwamnatin, kai har ma da Buhari. Na ba da saƙo ga wani ɗaya daga cikinsu ya isar da sallama ta gare shi. Shi Janar Buhari, na ce a ce mashi ina fatan za su ci gwamnati lafiya, kuma ya sani za mu haɗu da shi ranar ƙiyama wurin hisabi.
Carry on. We will meet in the day of judgment.
Na fahimci daga baya Buhari ya ji wannan saƙon.
Because he was there listening to the phone at that time. So, at that time I was telling them that it's only need for my blood to finish dropping before I go.
To ni abin da ya bani mamaki shine kwana 6 bayan wannan abin ya zama bani da ko ɗigon jini ɗaya a jikina lokacin da aka zo za a yi mani aikin ido. To bani dai da cikakken lokacin da zan tsaya in ba da bayanin komai da komai.
Harsashi nawa ke a jikinka yanzu?
Ba zan iya sani ba, sai dai sun dagargaza hannuna na dama da ma na hagu. Kuma daga nesa ana iya gani ya shafi wani sashen idona. Hoto ya nuna kwafsan harsashi ya taɓa kaina da wuyana. Daga kai zuwa ƙasa sun ƙirga kwafsan harsashi 20 da 38, 38 kuma
Fragments everywhere, including in my eyes. One of the eyes was slashed out, and also my wife
Kuma matata tana da harbi a cikin cikinta.
Her stomach and her thigh.
Sai suka ɗauke mu zuwa asibiti. Ita matata sun mata aikin cire bullet ɗin ne ba tare da allurar kashe ciwo ba.
Under anesthesia. So they only use force on her and say, "This is another one, this is another one, this is another one." I remove the bullet. I don't know how many bullets they removed from her. And they later on pitch some other bullets with stitches and left some of them. It was later in another hospital.
Sai daga bayan aikin muka gano akwai bullet guda a ƙasan mahaifarta wanda bai fita ba. Suka ce ba zai fita ba a wannan lokacin.
Could not remove it. Myself, I haven't. They put me under anesthesia, so I don't know how many bullets they removed, but they removed so many. But because
Harsasan bullet ɗin da ke jikina sun watsu ne a cikin jikina ɓangare daban-daban na cinyata da kaina har zuwa yanzu. Shi kuma ɓangaren harsashin yana kumfar guba, kuma dai har yanzu ina rayuwa ne da ɓarɓashin harsashi a jikina, kuma har ya zuwa yanzu.
Kuma kana raye, matarka tana raye, gaskiya abin naku da ban mamaki.
Ikon Allah ne kawai, ikon Allah ne kawai, don lokacin da suka auna zafin jikina ya kai 244, wanda mutum yakan rayu ne da 10 kawai, amma ni jikina ya kai 244. Allah ne kawai ya yi nufin mu rayu kawai.
Menene yanayin kisan kiyashin Zaria da kuma zamanka a kurkuku har tsawon shekara 6?
Kin san tun bayan da abin ya faru, gwamnatin jiha ƙarƙashin gwamnatin tarayya sun sanya kwamitin bincike ya yi bahasi a kan waƙi'ar Zaria. Amma mu ba a ba mu damar mun gabatar da kanmu ba. Wani daga cikin lauyoyina ya so ya gana da ni a inda nake tsare, ni da matata, ba su ba shi damar ganina ba. Tun da ko ba za su iya ganin da suke karewa ba, to ba halin zuwa. Har a asibiti ba su bar su ba. Sai suka tattare duk wasu bayanai, sai suka tattare duk wasu fayiloli akan waƙi'ar, amma ban da namu. Ko a lokacin duk sun ƙi sauraron ɓangarenmu. Kwamitin binciken ya fitar da bahasi cewa duk waɗanda sojoji suka kashe, to gwamnatin tarayya za ta biya diyyarsu kuma a miƙa gawawwakinsu ga iyalan waɗanda aka kashe.
And the corpses of those who were killed should be delivered to their respective families. Because
Domin babban jami'in gwamnatin Kaduna ya tabbatar da cewa sun rufe mutum 347 a kabarin bai ɗaya.
Guda nawa ka ce?
The official government official
Jami'in gwamnati da kansa ya tabbatar da cewa sun rufe kusan mutum 347 a kabarin bai ɗaya, kuma mun san ba su kenan ba. Gaba ɗaya dai daga ɓangarenmu muna da sunayen mutanen da aka kashe da kuma shekaru.
Kamar nawa ne adadin?
Wajen mutum 700 ne, amma lallai adadin ya tasarma mutum 1,000.
Not only those we know, a lot of people we don't even know them. All right. So we have an estimated number of people, at least about 1,200 were killed. All right.
Abin da nake son cewa shine kwamitin bincike ya ba da umarnin cewa duk waɗanda aka kashe a biya diyyarsu, kuma gwamnatin jiha ta biya duk abubuwan da ta rusa, ya haɗa da gidajenmu, husainiya, makarantu da sauransu. Kuma an miƙa buƙatun kwamitin ga Muhammadu Buhari a ranar 7 ga watan Satumba 2016, kuma ya aika wakilci cewa duk wanda aka kama da hannu a wannan kasassaɓar za a hukunta shi ne kamar yadda ya faɗa. Amma har yanzu shiru, bai su ce komai ba. A Disambar wannan shekarar ne, bayan wata babbar kotun tarayya ta zartar da hukuncin cewa tsare ni da matata ya saɓawa doka, cewa a sake mu kawai ba tare da wani sharaɗi ba, a biya mu diyya kuma a gina mamu gida mu zauna a duk inda muke so a duk jihohin Arewa. Wannan hukuncin kotu ba a zartar ba, kuma sun ɗauki wajen mutum 500 masu rauni zuwa gidan yari.
Ɗaya ne kawai ya mutu, amma sauran duk sun rayu.
State of our choice in the northern part of the country. That
Sun saki masu yawa daga cikinsu, sun kuma kai ƙarar wajen mutum 153, sun raba su zuwa gida biyu. Sun raba su zuwa kotu guda biyu, ɗaya da mutane 77, ɗaya da mutane 76. A Julai 2018, wata babbar kotu a Kaduna ta sallami wasu mutane kuma ta wanke su, ta kuma ba su damar neman diyya a tsare su da aka yi ba bisa doka ba. Kuma haka nan a 28 ga watan Julai na wannan shekarar, an kai mu kotu kuma kotu ta sallame mu sallamar ba bin bashi, kuma ta wanke mu sumul daga tuhuma takwas da ake mana. Ta gano ba ɗaya daga cikinmu da aka kama da laifi, kuma an ba su umarni su biya mu diyyar musgunawar da suka yi mana, amma har yanzu shiru.
Compensation for their atrocities, yet nothing happened.
Kenan ba su biya diyyar komai ba.
To, ba wata diyya ko kaɗan, tare da sun san ba mu da laifi suka je suka aje mu cikin tsanani wajen shekara 6.
Difficulties.
Amma muna godiya ga Allah, da ikon Allah mun tsallake.
Alhamdulillah, by the grace of God, we survive it.
Mu koma kan halin lafiyarka kai da matarka, ya abin yake?
Well, right now, all of us
Har yanzu mu biyun muna da ɓarɓashin sauran harsashi a jikinmu.
Fragments of bullets in our body. Myself,
Akwai na ƙafa, suka ce ba za su iya cire shi ba, amma likitocin waje sun ce suna iyawa.
Outside the country
Duk da cewa an ba da umarnin cewa ma iya fita neman lafiya, amma ba su bar likitocin sun yi aikin ba.
Their own doctor of national
An ba mu damar zuwa Indiya, amma sun bi sun yi kutungwilarsu.
This issue, health issue.
Me yasa ba za ku bar ƙasar ku je ku nemi lafiya ba?
Yeah, that's what we are hoping to. We were
Abin da muka tsammata kenan, da zarar an sallame mu daga kurkuku cikin ɗan lokaci za mu je neman lafiya.
We leave this country.
Bayan fitowarmu mun nemi fasfot, amma lauyanmu ya nemi kotu ta ba mu damar neman lafiya kamar yadda aka ba mu a baya, mu je waje neman lafiya, cewa a ba mu fasfot ɗinmu saboda yanayin rashin lafiya, tunda ba su caje mu a kan wannan ba.
Give an order that our passports should be released to us because of our health problem. Because earlier on, another high court has ordered that we have the right to seek medical assistance outside Nigeria.
Ba ina so in tari numfashinka ba ne, Sheikh, haka ne? Duba da yanayin lafiyar idonku, to me ya hana a samar da fasfot?
To, abin da alƙali yake cewa kenan, ba mu buƙatar wata shaida ko wai umarnin zuwa waje neman lafiya, saboda ba mu da wata tuhuma a kai. An sallame mu, an sallame mu, kuma an ba jami'an kurkuku umarnin su ba mu duk wani tarkacenmu da ke hannunsu, tunda mallakinmu ne. Kotu ta zartar da wannan hukuncin. Kin gane, lokacin da muka fito muna ta tsammanin wannan abu na sati ɗaya ne ko 'yan makonni haka, amma har yanzu dai shiru. Amma har yanzu dai fasfot ɗin namu baya hannunmu. A lokaci guda kuma jami'an tsaro sun ɓatar da fasfot ɗin, baya hannunsu tun lokacin. Sai dai yanzu su yi wani. To sai aka gaya mana cewa wai an ma fasfot ɗinmu sunkuyi, wanda ke nufin wai mu biyun ba mu da damar fita ƙasar waje, wanda ba mu san dalilin hakan ba.
Ba su faɗa muku ko me yasa ba? Ba wasu dalilai da suka bayar?
Ba su faɗi wani dalili ba a hukumance.
Drag them to court and demand our right.
You know, Sheikh, while you were in prison, first of all, your own
Bayan kama ka an samu zanga-zangogi da yawa daga mutanenka 'yan Harka Islamiyya da ma ƙasashen waje da 'yan rajin kare haƙƙin bil'adama suna nuna a sake ka. To tambayar ita ce, a ganinka ya aka yi ka haifar da yanayi irin wannan a ƙasa da ma ƙasashen waje, har 'yan rajin haƙƙi suka sa kansu a cikin neman 'yancinka Da kuma cewa har yau mutanenka 'yan harka suna zanga-zanga, duk da rasa rayukansu da suke, me ya kawo haka?
Saw this type of injustice and were demanding your release. And also, I have to say, with your own people and continually demonstrating, even though many times they were losing their lives, what do you attribute all of this to?
Well, it's not my own creation, actually. It goes Almighty's own making.
To, ba yina ba ne ba, yin Allah ne.
One thing is clear.
Da gaske mutane na son su yi muzaharori, muna da damar yin hakan. Amma kina iya gani a kisan kiyashin Zaria cewa mutane suna kare kansu ne da ma 'yan uwansu. Shi kisan kiyashin Zaria ya ja hankalin duniya akan rashin adalcin da aka yi mana. Lallai ya ja hankalin duniya akan rashin adalcin da aka yi mana da nuna tausayi. Kuma wannan ya nuna aika-aikar da aka yi mana. Kin san yanzu muna cikin kwanakin juyayin Arba'ina na Imam Hussaini alaihi salam. A irin wannan ne miliyoyin mutane ke kwarara zuwa birnin Karbala, inda aka yanke kan Imam Hussaini da wajen mutum 18 daga zuri'ar shi, 50 kuma daga sahabbansa. Wannan rashin adalci ya ja hankalin mutane masu yawa a duniya daga ko'ina, ba wai sai musulmi kaɗai ba. Kina iya ganin yadda masu tattaki ke bumbuntuwa zuwa kushewar Imam Hussaini. To mu mabiyan Imam Hussaini ne. Shi yasa kisan kiyashin Zaria ya buɗe idon mutane. Albarkar Imam Hussaini ne wannan ibtila'i ya faru da mu mabiyansu.
They made the affair, they internationalized the affair.
You mentioned Arba'in, and of course,
Ka yi magana kan tattaki. Kamar yadda muka gani a duniya, ana ta yin muzaharorin Arba'in, a Abuja ma hakan yake, duk da kun saba shirya irin waɗannan taruka. Amma a jiya wani abu ya faru. Ko za ka faɗa mana yadda abin ya faru a Abuja?
What happened yesterday in Abuja?
Shi wannan tattakin kamantawa ne ga irin abin da maziyarta Imam Hussaini suke yi a Karbala. Kamar alamtawa ne, tun ranar Asabar aka fara yi, jiya ma an yi gangami. Har mutane sun fara watsewa sai ga jami'an tsaro suka zo suka buɗe wuta, suka kashe mutane kuma suka ji ma wasu raunuka. Zuwa yanzu dai ba mu san haƙiƙanin iya adadi ba, saboda sun kwashe wasu masu dama sun tafi da su. Amma a hannunsu yanzu ma akwai waɗanda aka kashe kuma akwai masu raunuka.
Some killed and wounded.
Shin ko kana da adadin mutum nawa aka kashe ko aka raunata?
Not yet.
Gaskiya ba mu da haƙiƙar hakan, amma ba jimawa za mu sani idan aka zo yin jana'iza. Amma ba mu san ko nawa suka tafi da su ba na daga masu raunuka da kuma matattu. Don da kansu sun faɗi cewa sun kama wajen mutum 50. Kafin wannan ma shekaran jiya sun kama wajen mutum 20, kenan akwai wajen mutum 70 a hannunsu. Kuma sun hana a san inda suke, amma ba da daɗewa ba abubuwa za su ƙara bayyana.
By now, things will come to light, inshallah.
Why, Sheikh, why do you think that these
Me kake tsammani ya sa ake harar irin wannan zikira ɗin?
Ai an yi a garuruwa banda Abuja, kuma an kammala lafiya. Su sun san waɗannan mutanen za su zo su hau titi ne su yi abinsu su rufe su tashi lafiya. Kuma kullum wannan shi ne tsarinmu, tafiya daga miƙati zuwa wajen rufewa. Na jiya ma an bi manyan tituna kuma ba abin da aka tsaida, kuma suna kallon mutane suna wucewa cikin motoci bisa hanya. Amma duk da haka suka buɗe wuta. Kuma mun tabbata wasu da aka kashe masu wucewa ne kawai, ba lallai waɗanda abin ya shafa a cikinmu ne ba kaɗai, don akwai waɗanda suke shigowa Abuja don yin harkokinsu na yau da gobe, waɗanda abin ya shafa.
There is no reason whatsoever why they should do it.
Yes, and also, I was talking about the Day of Quds you've seen throughout the years being attacked.
To, tsawon shekarun da kuka kwashe kuna harka, ana kai muku hari. A hangenka, me ya sa gwamnatin Najeriya ta damu ƙwarai game da tarukan da suke wakana, musamman wanda ake ƙalubalantar Isra'il?
Shin akwai wata yarjejeniya ne a tsakanin Isra'il da gwamnatin Najeriya? Me ya sa suke ɗaukar irin wannan matakin?
Wannan tambaya ce wadda ba mai amsa ta. Sanin dalilin da ya sa haka, ba su iya faɗi. Wane ne, mene ne, ba mai iya faɗi. A lokutan baya mun sha tambaya cewa, shin kuna goyon bayansu ne? In kuna goyon bayansu, ku ma sai ku shirya taro ko gangami a ranar da kuke so kuma ta yi muku, ba Juma'ar ƙarshen Ramadan ba. Ku zaɓi ranar da kuke so sai ku nuna goyon bayanku ga Isra'ila. Kuna da damar yin hakan, amma don me za ku riƙa halar taro irin namu kuna kashe mutane masu goyon bayan Falasɗinu? Kuma idan mutane suna juyayin shahadar Imam Hussaini, ku kuma ba kwa so, to sai ku tattaro mutanenku masu goyon bayan Yazidu. Mun san su Yazidawa ne, don haka sai su nuna goyon bayan nasu ga Yazidu. Suna da 'yancin kare Yazidu, su yi ranar Yazidu mana. To amma sai suka zo da wani sabon salo. Na ɗauka ana tunkarar mai bindiga ne da bindiga. Amma ka hari mutanen da ba su da komai a hannunsu sai tuta ko rera take?
Why shoot at people who were marching without anything in their hand except banners and chanting slogans? You know?
Ka ce bai kamata a tunkari maras makami ba. Ka ce ita harkar Musulunci a Najeriya ba ta ta'adda ba ce, kuma ka ce ba ka goyon bayan mutane su ɗauki makami. Ko za ka ƙara bayyana mana dalilin rashin ɗaukar makaminku?
To reiterate the importance of this movement being a nonviolent one.
Well, it's the message of Imam Hussein is very clear.
Ai saƙon Imam Hussaini ne, abin a bayyane yake, magana ce ta nasarar jini a kan makami, amma a wancan zamanin.
Over the sword. So this time it's also
Amma a wannan zamanin lokacin nasarar jini ne a kan bindiga, kuma lallai jini ne zai yi nasara a kan bindigar.
They use the weapon which
Suna amfani da makami ne inda bai dace ba, suna yaƙar ra'ayi ne, wato fikira, wanda ba su so. Mu fa magana muke yi kawai, su kuma harbi. Ƙila suna tsammanin wannan zai sa mu bari, ba mu bari ba, kuma ba za mu bari ba. Kin ga ai Ashura ta ci gaba duk da hare-hare da suke kaiwa wasu lokuta, wani karon ma Ashura takan wuce ba tare da harin ba. Wani karon ma akan yi su ne a manyan garuruwa kamar bana a gari guda Sokoto, inda suka buɗe wuta bayan an gama muzahara. To, shekara mai zuwa ma za a yi Ashura a Sokoto har shekaru masu zuwa har sai Imam Mahdi ya bayyana za a yi Ashura. Haka ma Arba'ina. Ko ku yi harbi ko kada ku yi harbi, Ashura, Arba'ina da Ƙudus za su ci gaba har bayyanar Imamul Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Ba abin da ya canza. In har akwai canji, to ci gaba ne. Abubuwa ma daɗa haɓaka suke ta yi. Ban sani ba ko mutanen nan za su zauna su yi nazari a kan miyagun ayyukansu. In suka yi haka, to za su fahimci cewa harin makamansu ya ƙara mana jajircewa ne, muna ƙara ƙarfi.
Also, boosting our morale and also succeed also in getting us stronger and stronger.
And you've had such an effect because your movement is not
Kana ta ƙarfafa cewa kiranku fikira ce, ba Shi'anci ba ne kawai. Akwai Kiristoci da 'yan ba-ruwanmu a cikinku, kuma su ɓangare ne na ita harka Islamiyya ɗin. To meye sirrin a nan? Me ya jawo hankalin mutane tun da ba kiran aƙida ba ne?
Is attractive to people across the board. It is not a sectarian movement at all.
Shi kira ne na neman samar da adalci, kuma kowane ɗan adam na buƙatar adalci kuma baya son zalunci. Muna magana ne akan faɗa da zalunci da shimfiɗa adalci, kuma wannan ɗabi'a ce ta kowane ɗan adam, musulmi ne, kirista ne, bayahude ne, ko ma kowane nau'in addini, ko masu cewa ba su da addini, ai mutane ne, ba su son zalunci, suna son adalci. To wannan kuma saƙo ne na adalci. Shi kuma saƙon zaman lafiya na jan hankalin mutane ne zuwa gare mu.
And not only they attract, we call others also to join hand with us. So alhamdulillah they
Muna kiran mutane ne su haɗa hannu ne da mu. Kuma alhamdulillahi ko a tattakin nan Kiristoci da yawa sun shiga ciki tsawon shekaru ma, kai ba ma Kiristoci ba kawai, mutane gama gari ma har da ma manyansu. Kamar yadda kike gani a Karbala, mutane kala-kala na shiga saboda shi tattaki saƙo ne na faɗa da zalunci da kuma kafa adalci.
Going against oppression and asking for justice.
And speaking of justice, I mean, Nigeria seems to be unfortunately deteriorating.
Maganar adalci da kai, Najeriya tana ci baya ta ɓangaren tsaro, ta ɓangaren tattalin arziki, muna ganin Boko Haram, masu neman kuɗin fansa da kashe-kashe. Me ke faruwa ne?
What has happened to Nigeria? What is key here? What needs to happen?
Well, this myself, I can say
Ni kaina ban san abin da mutanen nan suke so su cimma ba na sanya ƙasar nan a wannan halin. Ga alamu kuma ba su da warwarar al'amura, kuma maimakon maganin matsalar sai suka ƙirƙiri wata matsalar. Misali, hari da aka kai mana, don me za ku hari muzaharori alhali ga mutanen da kuke kira mahara suna kashe mutanen da ba su ji ba ba su gani ba a ɓangaren ƙasar nan? Me yasa ba za ku juya al'amarinku gare su ba? Kuma sun ce suna yaƙar Boko Haram da mahara, me yasa kullum suke ƙara sheƙe ayarsu kuma suna ɗauke da bindigogi? A lokaci guda kuma jami'an tsaro suna ba da labarin kodayaushe suna ci baya, ana kashe da yawansu. Me yasa wannan iya shegen ke ci gaba? Wai wa ke amfana da wannan? Idan ana faɗa, ko da yaushe ka tambayi wai wa ke amfana. Maganar ita ce kawai wasu mutane ne da ke so su mamaye tattalin arzikin ƙasar nan tamu suke son wannan rikici ya ci gaba, don wannan shine amfanarsu. Don lokacin da mutum ke gudun tseratar da ransa, mutane na cikin tashin hankali da firgici, to lokacin ne za a sace tattalin arzikinsu ba tare da sun sani ba. Don haka su waɗannan masu harin arzikin namu su ne suke bayan duk waɗannan fitintunan.
The people live in chaos, and this is a time when their wealth will be taken away without them knowing. So it has to be those who are interested in our resources, they are the people behind this chaos.
Lura da nahiyar Afirka da yadda ta kasance ƙarƙashin 'yan mulkin mallaka na Yamma tsawon ƙarnoni, a kallon kyakkyawan nazarinka a kan wannan, me kake gani zai kawo warwarar wannan al'amari a Najeriya da ma Afirka gaba ɗaya?
Could help with not only Nigeria but all of Africa in liberating one from being under basically the claws of imperialism. What needs to take place?
Yeah, I think this is one of the reasons why the attack on the movement has been intense.
Eh, wannan na ɗaya daga cikin abin da yasa suka kai wa harka Islamiyya hari.
Suna faɗa ƙarara cewa ita Najeriya ita ce giwan Afirka. Kuma akwai yiwuwan duk abin da ya yi nasara a nan, to zai iya wanzuwa a sauran ƙasashe su ma su yi koyi. Don haka suna jin tsoron samun juyin juya hali a Najeriya zai canza sauran ƙasashen ne gaba ɗaya. Haka ya sa kika ga ana ta gallaza mana a Najeriya.
Sheikh, ka yi magana a kan Imam Hussaini, ka yi magana a kan Karbala da sadaukarwa, kuma ya kamata a sadaukar. Kai kanka ka sadaukar, Sheikh, ka yi sadaukarwa da yawa. Tun farko ka faɗi yadda ka sha ɗauri, 'ya'yanka shida da 'yan uwanka daga mabiyanka duk suna ɗaure. Kai da matarka kuna ɗauke da harsasai a jikinku. Me yasa duk barazanar nan ba ka yi shiri ka zauna gida kawai kamar ka yi ritaya a wannan lokaci, amma ka ƙi yin hakan? Don me?
Key to your determination. What makes you want to continue doing what you do? You could easily just sit at home and just have a regular life as a retiree at this point in time, but you haven't chosen that path. Tell me about that.
Well,
Kila kin taɓa jin tarihin Nelson Mandela wanda aka ɗaure shekaru 27. Shi da kanshi ya rubuta cewa an rubuta mashi sharuɗɗan sakinsa. A duk lokacin da ya zo sa hannu za a sake shi, amma da ya zo sa hannun sai ya tuna da sadaukarwar Imam Hussaini. Da ya zo sanya hannun sai ya tuna da sadaukarwar Imam Hussaini alaihi salam. Sai ya ji ƙara ta zama a gidan yarin ɗin na tsawon shekara 27. Wannan Nelson Mandela fa kenan wanda ya yi koyi da Imam. To, mutum nawa ne mabiyan Imam Hussaini? Idan dai har wanda ba mabiyin Imam Hussaini ba zai motsa, to ina ga mu mabiya? Dole ne mu jure, dole ne mu jure, mu daure har ƙarshen al'amari. Su ma suna son kashe mu ne ko? To, wata rana dama za mu mutu, su ma za su mutu. Wannan motsi zai ci gaba ko da ranmu kuma ko babu ranmu. Tafarkin gidan annabta ne. Mun samu karsashi daga gare su. Abin da duk ake mana kaɗan ne a kan nasu. Mu ci gaba da lura da abin da ya samu Ahlul Baiti daga Sayyida Zahra alaiha salam, Imam Ali, Imam Hassan, Imam Hussaini da ma dukka a'imma. Abin da ya same su, abin da ya same mu kaɗan ne a kan nasu.
The families of the Prophet. And we always console ourselves by remembering what happened to
Na baki misali da Nelson Mandela ne wanda ya kwashe shekaru 27 gidan yari. To ni duka tara tara, ni duka fa tara na yi. In an haɗa da shida duka duka 15 kenan fa. Ina ga
It becomes simply little. How much you can
To in har Nelson Mandela ya jure wannan, to ina ga ni mai da'awar bin gidan Annabi.
What about myself, who claim to be the follower of Imam Hussein?
Well, you say that, that's so inspirational. I think
Kamar maganar sadaukarwa da kai, in mun lura yanzu abubuwa suna lafawa, mutane na karaya, Musulmi da wanda ba Musulmi ba. Ya kake hangen ruhin waɗannan mutanen dangane da ra'ayinka na sadaukarwa don neman adalci da daidaito?
What do you say? How do you inspire these people in their search for the truth and for justice, as you talked about?
A'a, ba a yanke ƙauna ba. Wannan yanayi ba zai ɗore ba. Zalunci ba zai taɓa dawwama ba. Ali Yaƙub sun sha wuya ƙarƙashin Fir'auna tsawon shekaru 200. Falasɗinawa sun daɗe suna wahala, amma wata rana mai zuwa mai rauni zai samu ƙarfi. Rana na fitowa insha Allah. Kuma abin sani ne cewa shi fa zalunci ba zai ɗore ba, kuma adalci zai dawo wata rana. Mu ba cibayayyu ba ne ba, mu Musulmi muna da fata, domin kuwa alkawarin Allah ne daga littafinsa mai tsarki da zantukan manzansa sallallahu alaihi wasallam cewa Imam Mahdi zai bayyana bayan duniya ta cika da zalunci da ƙeta, ya cika ta da adalci da daidaito.
Come at a time when the world is filled with injustice and will fill it with justice and tranquility.
To, Sheikh, menene hankoronka a kan harkar Islamiyya a Najeriya? Ko meye mahangarka gaba ɗaya ma?
Lallai muna samun ci gaba. Kiran nan yana shiga kunnuwan mutane, kuma idanuwan mutane sun buɗe. Kamar yadda kika gani a baya, sun yi ta ƙoƙarin ɓata mana suna da cewa mu 'yan tashin hankali ne, mu masu taurin kai ne, ta yadda idan mutum zai ji tsoron mu ne kamar mu ba mutane ba. Kowa dai ya ga abin da ya faru jiya, mutane sun gani, mutane suna ɗauka da bidiyo, kowa ya gani, abubuwa ne a bayyane. Ba lokaci ne na yaɗa ƙanzon kurege ba, ɓata lokaci ne ka faɗi ƙarya, don yanzu mutane suna wayewa. Ko ka yaɗa labaran ƙarya, mutane za su iya ganewa. Lokaci ne yanzu na wayewa. Mutane na ganin abin da aka yi mana ya ƙara kambama al'amarin ne. Mutane suna iya gani kai tsaye. Ko ka yaɗa labaran ƙarya ma, kana ruɗar kanka ne, don mutane na gani kuma mutane na ƙara gane ko mu su wane ne. Ba wai a Najeriya ba, a'a, a duniya gaba ɗaya.
Kamar yadda na ce, akwai 'yan rajin kare haƙƙi a duniya, kuma da yawan mutane na son su ba da kansu don su taimaki harka, har ma wasu sukan rasa rayukansu, wasu kuma a raunata su, kuma su ba da goyon baya duk da haka. To me za ka ce a kan waɗannan mutanen?
Na san na taɓa faɗa ma wasu ɓangare na 'yan uwa cewa abin da ya faru da mu jarabawa ce, kuma za ta ci gaba, kuma za ta ci gaba da zuwa. Su zama cikin shiri na tunkarar jarabawoyi masu zuwa, kuma da ƙara ƙaimi har sai an nasara. Sannan 'yan jarida ma na bakin ƙoƙarinsu. Allah ya saka musu da alkhairi, kuma da fatan ba za su gajiya ba da aikin da suke yi. Su ci gaba da dauriya, insha Allah har nasara.
Until victory and even beyond.
Sheikh, how would you like to be remembered?
To, Sheikh, ya kake so a riƙa tuna ka kafin ka rasu? Me kake so ka tabbatar ka zamo abin ambato a taƙaice?
Before you go, tell me in general your perspective about this.
To, da yawan mutane sun ɗauka cewa nasara ita ce kafa gwamnati. Alhali ba haka ba ne sam.
Nasara ita ce mutum ya tsaya ƙyam kan nasara shine mutum ya tsaya ƙyam har ƙarshen al'amura. Nasarar mu ita ce dakewa har mu mutu wata rana. Ko an kashe mu ko ba a kashe mu ba, za dai mu mutu. To za a tuna da mu cewa mun tsaya kan ra'ayinmu kuma ba mu ji tsoro ba. Wannan dai shine za a tuna da mu, kuma mutane za su samu kuzari daga wannan, kuma su tuna da cewa wannan ba yin mu ba ne ba, muna koyi ne daga su Imam Hussaini, koyi da a'imma shine sirrin samun nasara ko bayan mutuwa.
The secret behind our success, if we have any.
Zan so in ji sharhinka na ƙarshe. Me za ka ce? Wane saƙo ne gare ka?
Would you like to give the people of the world?
To bayan godiya ga Allah, zan so in gode wa mutane da suka tsayi wajen ba mu kariya kai tsaye ko kaikaice, rubuce-rubuce, zanga-zangogi, maganganu da sauransu. Allah ya saka musu da alkhairi. Don kuwa al'amura fa ba su zo ƙarshe ba. Don kuwa har yanzu muna ɗaurin talala ne saboda ba a ba mu damar fita waje neman lafiya ba. Muna kuma buƙatar addu'o'insu a lokutan salloli da ibadoji kamar yadda mu ma muke tunawa da su, insha Allah.
Sheikh Zakzaki, mun gode sosai, muna matuƙar godiya a gare ka tare da kai da mutanenka har da matarka. Muna matuƙar godiya, mun ji daɗin fira da kai sosai, muna godiya sosai.
That you talked to after you've been free. Thank you so much.
Thank you very much.
To na gode.
Well, thank you everyone so much for being with us.